Karatun Hausa kashi na 7, kuma za mu yi dubi ne akan ɗaurin a. Ma'ana in aka ce ɗauri shine harafi ya zo da kuma wani harafin a kusa da shi ba tare da wasali ba. Ma'ana harafi biyu ko wasali biyu, wasali harafi ɗaya ya zo, wasali ɗaya ya zo a wurin, ko kuma wasali da harafi, to shi ake kira ɗauri. Ma'ana babu wasali a tsakanin wasali da harafi. Misali ga wannan, wannan duk inda aka ganta ka ganta a'a ce, a'a, a'a, haka ake rubuta a'a. Nan kuma ab, nan ach, nan ad, nan af. A faɗa mu ji af, a faɗa mu ji af. Wannan kuma ai, amma in za a rubuta a'i ana amfani da wannan, sai in aka rubuta wannan shi ma a'i, ko kuma a ce ai, ai ko kuma a'i. Yau wannan ita ce ai, ai, ga a da i sai ya zama ai. Nan kuma ga a da la sai ya zama al, a da ma sai ya zama am, a da na sai ya zama an, a da ra sai ya zama ar, a da sa sai ya zama as, a da ta sai ya zama at, a da u sai ya zama au, a da ya sai ya zama ai, ai. To ga su nan kuma za mu nuna su a cikin misalin inda suka zo a kalma. Waccan a'a ɗin, to kusan dai ba mu da kalma da take ɗauke da a'a, sai dai kawai kalmar dai a'a wanda yake karanta Hausa in ya ji an ce a'a to a'a ɗin ce ita ce. Amma kalmar ab to ga ta nan a cikin abba. Kalmar ach ko kuma in ce ɗaurin ach ga shi nan a cikin kalmar acca, acca. Kalmar ad ga ta nan a cikin kalmar adda, adda. Kalmar af ga ta nan a cikin kalmar a ɗaurin af ga shi nan a cikin kalmar afka, afka ko afka, afka. Misali kamar afkawa wani wuri, mutum ya afka wani wuri ko gini ya afka. Yawwa, kalmar ai ga ta can na ba da ita a ƙasa a cikin kalmar, a cikin aiki. Ɗaurin ai ga shi nan a cikin aiki. Ɗaurin al ga shi nan a cikin kalmar allo. Ɗaurin am ga shi nan a cikin kalmar amshi, amshi kuma zai iya fitowa a cikin amsawa, amsawa. Yawwa, kalmar an ga ta nan a cikin angaza. Ɗaurin al, an ga ta nan a cikin angaza, angaza ko angaza. Yawwa, an angaza abu. Yawwa, ɗaurin ar ga ta nan a cikin arziki ko arziki, arziki. In da ƙi kake kiran arziki to ka sa ƙa sai ka mayar da shi ƙa. In kuma da ki kake kiran arziki sai ka ce arziki kamar yadda na rubuta. Kalmar ar ɗin dai ga ɗaurin ar gashi nan a cikin kalmar arwa, arwa. Ɗaurin as gashi nan a cikin kalmar aski, aski, aski. Ɗaurin as dai gashi nan a cikin kalmar aska, aska, aska. Ɗaurin au, ɗaurin at ba matsala, shi ma na tsallake shi amma zan zo kansa. Amma ɗaurin au gashi nan a cikin kalmar auna ko aunawa, auna ko aunawa. An auna min ɗinki misali, an auna min kaya, an auna masara, an auna wake, an auna shinkafa. Yawwa, ɗaurin ai gashi can a cikin kalmar ayya. To sai kuma ga at, ɗaurin at gashi nan a cikin kalmar attaruhu, attaruhu. Ɗaurin al gashi nan a cikin kalmar albasa. Ɗaurin al dai gashi nan a cikin kalmar albarka. Ɗaurin al dai gashi nan a cikin kalmar albashi. Ɗaurin al dai gashi nan a cikin kalmar albishiri. Ɗaurin ai gashi nan a cikin kalmar aiki. Ɗaurin ai gashi nan a cikin wace kalma? Kalmar aiki. Ɗaurin ai gashi nan a cikin kalmar ayya, ayya ko ayya, ayya. An gane ai. Saboda haka abin da nake so da kai, ka kalli wannan misalan, wannan na ɗaurin a ɗin, ka ga inda suka fito, ka karanta wannan sau 11, sannan sai ka ɗau ɗaya ka karanta, kana nuna min kana karantawa, ka karanta ɗaurin kamar nan guda ɗaya ɗaya tun daga a a a a ab ach Ad, af, ai, al, am, an, ar, as, at, au, ai. Ka ɗauka ka karanta sau ɗaya, sannan kuma ka samo min wasu kalmomin banda wannan da na faɗa wanda suka fara da wannan ɗaurin, ko a farkonta ko a tsakiyarta in za a samu wannan ɗaurin na waɗannan ɗaurika da na kawo misalan su, domin ya zamanto su ma ka bani misalin su ka karanta domin in ji su. Shine wannan aikin da na baka.